Wannan rana ta yau ta kasance ranar kuka, ranar baƙin ciki, ranar bankwana da masoyi a babban birnin Tehran na ƙasar Iran, yayin da al'ummar musulmi suka yi cikakkwari, miliyoyin al'umma da ƙasashe da dama, inda suke bankwana da tsohon jagoran kolin ƙasar Iran, Sayyid Ayatollah Ali Khamenei, wanda ya rasa ransa a cikin waɗansu hare-haren Amurka da Isra'ila wanda suka gabata a cikin gagarumin rikicin da ya gudana tsawon lokaci. Al'ummar musulmi daga mabambantan ƙasashe, manya-manyan shugabanni a ƙasashen musulmi kamar ƙasar Turkiya, ƙasar Siriya, ƙasar Indiya da kuma ƙasar Pakistan. An ga waɗansu shugabannin manya-manyan ƙasashe a yayin gabatar da babban bankwana ga jagoran juyin juya halin ƙasar, Sayyid Ayatollah Ali Khamenei. An ga bayyanan dubunnan maza da kuma mata wanda suke halin kuka da alhini biyo bayan lokacin da aka ajiye akwatin da aka bayyana cewa tana ɗauke da tsohon jagoran, yayin da dubun dubata al'umma a ƙasar Iran ke ci gaba da nuna damuwarsa a fili da kuma kwaran yadda hawaye a yayin da ake bayyana bikin bankwana da babban jagoran kolin. Sai dai a cikin wannan hali da ake ciki na matuƙar alhini, an jiyo babban kwamandan rundunar dakarun IRGC, Amir Hatami, ya furta waɗansu kalamai inda ya bayyana cewa jinin jagoran kolin ƙasar fa ba zai zuba a banza ba, inda ya bayyana cewa akwai yiwuwar samun martani daga hukumomin ƙasar ta Iran. Kwamandan rundunar dakarun IRGC a ƙasar Iran ya bayyana cewa dakarun ƙasar za su ci gaba da kasancewa a cikin hali na juriya da kuma tabbatar da cewa jinin jagoran bai kasance ya tafi a banza ba. A tare da bayyana abin da ya kira da cewa ramuwar gayya akan kisan babban jagoran wanda aka bayyana shi a matsayin shahidi. A cikin wata sanarwa wadda Hatami ya fitar, ya bayyana cewa da ƙuduri mai ƙarfi muna bayyana wa makiya ƙasar Iran, Amurka da kuma gwamnatin Sahayoniya cewa za mu rama jinin jagoranmu wanda aka halaka. Wannan furci nasa yana zuwa a lokacin da rikici tsakanin Amurka da ƙasar Iran ke ƙara dugunzuma, duk da yunkurin da ake na neman hanyoyin diflomasiya domin warware wannan rikici. Sai dai wannan sanarwa ta safa bata fidda ainihin matakin da ƙasar Iran za ta ɗauka akan rasa wannan babban jagora nata wanda ta ɗora alhakinsa akan Amurka da Isra'ila ba. Har ila yau ba a samu wani martani daga ɓangaren ƙasar Amurka ko kuma Isra'ila akan wannan kalamai nasa ba. Masana harkokin tsaro dai na ganin irin waɗannan kalamai ka iya ƙara ɗaga hankali akan rikicin da ke faruwa a wannan yanki. Musamman kasancewar kalaman sun zo a lokacin da ake yunkurin tabbatar da ƙudurin tsagaita wuta tsakanin ɓangarori na rikicin. A halin yanzu dai ɗaukacin ƙasashen duniya na ci gaba da kiran ɓangarorin rikicin akan su mai da hankali gurin hanyoyin da za a bi domin kawo ƙarshen takaddamar da kuma samun sulhu ta hanyoyin diflomasiya maimakon ci gaba da ƙaruwar tashin hankali. Ku ci gaba da kasancewa da wannan shafi na Arewa Presenter domin ci gaba da samun labaran duniya da kuma rahotanni a lokacin da suke faruwa. Kana ganin irin waɗannan kalamai za su ƙara janyo sabon rikici a yankin Gabas ta Tsakiya, ko kuwa dai sun kasance kawai gargaɗi ne ba tare da ƙaruwar sake ɓarkewar wani sabon rikicin ba?
Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu na fuskantar mummunan barazana na kifar da gwamnatinsa daga wani jagoran adawa da ake ce ma Gadi Eisenkot. Wato a halin da ake ciki yanzu, masana masu jin ƙuri'an jin ra'ayin jama'a na wata kamfani da ta yi ta tabbatar da cewa ita jam'iyyar Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu iyaka kujeru 16 kaɗai za ta iya ci, wanda in yana son haɗa gwamnatin haɗin kan ƙasa sai ya nemo jam'iyyu masu tarin yawa, wanda daga ciki akwai jam'iyyun Ultra Orthodox Party masu tsatsauran ra'ayin addinin Yahudu na Itamar Ben-Gvir da Bezalel Smotrich da sauran 'yan siyasa a yanzu, dan su ɓangaren adawan, ɓangaren shi Gadi Eisenkot da ɓangaren Benny Gantz da ɓangaren Naftali Bennett, suna zargin Prime Minister Isra'ila da kawo wani yaudara na cewa za a yi gwamnatin haɗin kan ƙasa, gwamnatin taimakon ƙasa da natsuwa ga 'yan Isra'ila, wanda suka ce wannan yaudara ne, ba kuma zai yiwu ba. A tsarin yanzu sun ce su ma za su haɗa coalition na kifar da Prime Minister Isra'ila, wanda kuma ana ganin Gadi Eisenkot ɗin shine jagora, hakan mai yiwuwa ne. Zaben watan Oktoba zaɓe ne mai girman gaske a Isra'ila, zai canza harkoki da dama, ba a Gabas ta Tsakiya ko Isra'ila ba, a duniya gaba ɗaya. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Netanyahu? Ya harkokin zaɓen nan za su kasance? Mu haɗa a comment section.
Don haka ba ma ɗaukan nasiha akan abin da wasu ke mana nasihar a bar kaza ko kaza. A'a, ya tabbata Annabi haka yake, e to haka ne za mu.
Wanda kuma duk zai neme mu da rikici, ya daɗe bai neme mu da rikici ba, amma ƙarshe rikicin zai koma a kan shi. To haka kenan kun ga haƙiƙa dole ne mu tsaya mu fayyace wa mutane mecece da'awarmu, yaya da'awar take. Kenan musu Albani da ke da'awar salafiya a nan Zaria, ba za ka fassara da'awarmu da da'awar wani mai da'awar salafiya a nan Zaria ba ma. Ba za ka fassara da'awarmu da da'awar wani mai da'awar salafiya a nan Najeriya ko a Saudiya ko a Maka ba. A'a, sai in ka ji daga gare mu, sai in ka gani daga gare mu. Kenan mu ba ƙungiya ba ne, ba mu da reshe a wani wuri, ba mu da wasu mutane waɗanda za mu ce su ne wakilanmu ko kuma su ne a madadinmu ko makamantan haka. A ƙarƙashin wannan, dawo da mutane zuwa ga ilmantar da su wajen Alƙur'ani da karantar da Alƙur'ani ya sanya na daga cikin ilmomin da muke yada a makarantar nan shine ilimin Alƙur'ani.